Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na siyasa daga nan MDC Studios. A MDC Studios, kamar yadda masu bibiyanmu suka sani, kan gabatar da irin wannan shiri da ya shafi dimokuraɗiyyar Najeriya, jihar Bauchi da kuma sauran ƙananan hukumomi da suka shafi jihar Bauchi da kuma Najeriya baki ɗaya. Mukan tattauna da al'amuran da suka shafi hidimar siyasar gaba ɗaya a matakin ƙasa da kuma jiha da kuma ƙananan hukumomi. A baya jam'iyyar SDP ta gudanar da wani taro a jihar Bauchi wanda ta haɗa shugabanninta gaba ɗaya na ƙananan hukumomi 20 na wannan jiha, inda ta tattauna kan wasu batutuwan da suka shafi jam'iyyar. A ganin cewa ita siyasa dama akan fara ta tun a ƙaramin lokaci har zuwa lokacin da za a fuskanci matakin zaɓe. Akwai zaɓuɓɓuka da dama a cikin jam'iyya, musamman wanda ya shafi cikin gida. To, mun tattauna da shugaban jam'iyya da mataimakinsa da kuma zonal vice chairman da kuma sakataren SDP duka a reshen jiha. To, yanzu mun gangaro ga shugabanni na ƙananan hukumomi. Akwai Saboji Abdu, shi ne shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Jama'are, kuma shi ne shugaban shugabannin jam'iyyar SDP na ƙananan hukumomin jihar Bauchi. Alhaji Saboji, barka da zuwa. Akwai kuma Suleiman Abdullahi Walin Tule, shi ne shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Toro. To, bari mu fara da shi Walin Tule, a matsayinka na shugaban jam'iyyar SDP reshen ƙaramar hukumar Toro. Shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa ɗan ƙaramar hukumar Toro ne, Shehu Gabam, haka ne?
Haka ne.
To, ya tafiyar take a ƙaramar hukuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan nasara da SDP Allah ya bamu, na san ba wani abu bane ya kai ga wannan nasara. Muna roƙon Allah, duk abin Allah ya baka shugaba na gari, ka tabbatar da cewa da ka yi karo da nasara a gaba. Shi wannan mai gidana Malam Shehu Musa Gabam, ban yi mamakin da SDP ta zama haka a Najeriya ba. Sabili da gogaggen ɗan siyasa ne, ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, ya taka matakai daban-daban. Kuma wane PDP kanta a state 36 da ake da su a Najeriya, shi wannan mai gida namu, mai gidan Alhaji Shehu Musa Gabam, da shi aka yi yawon gina ta. A kullum kana bibiyan gidan jaridu, gidan TV, duk maganansa akan talaka ne, duk maganansa akan talaka ne. Don haka kuwa shine muke da tabbacin da cewar SDP talakan Najeriya ya a ranta. SDP za ta ma talakan Najeriya adalci. Daban shugaba ana samun shugabanni irin su Alhaji Shehu Musa Gabam, wanne duk abin da aka zo aka yi za su kare mutuncin talaka kuma za su nema ma talaka 'yancinsa. Ina tabbatar da cewar ƙasan da ba haka take ba. In ka duba da'a da tarbiyya irin na jam'iyyar SDP, duka sauran parties suna rikici. Amma SDP ita ce ba ta da rikici. Kuma duk da me yasa kawo rashin rikici? Saboda shugabanta jajirtacce ne, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne mai mutunta juna, mutum ne wanda baya raina mutane, mutum ne kuma mai yafiya. Wannan kuma ko a ina ka samu mutum zai zama mai tarbiyya, mai jajircewa, mai mutunta mutane, ko a ina ne, ko a wane guri ne, dole ya ci gaba. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa kake kallon cewar SDP Allah ya ɗaukake ta a ƙarƙashin jagorancin makaman Tilde ɗan Malikin Jama'a Alhaji Shehu Musa Gabam.
Yanzu a ƙaramar hukumar Toro akwai 'yan jam'iyyar SDP?
Akwai 'yan jam'iyyar SDP, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina tabbatar maka, ranka ya daɗe, a zaɓen da aka yi a 2023, duk 20 local government da muke da su a Bauchi, ban ce akwai local government ɗin da ta ɗaga hankali a takarar kujerar reps a local government 20 da muke da su ba irin ƙaramar hukumar Toro. A wannan kuma yanzu hakan nan da nake tabbatar maka da cewar a ƙaramar hukumar Toro, ni a matakin ciyaman na karɓi mutum sama da mutum 15,000 wanda sun bar PDP, sun bar APC, sun dawo jam'iyyar SDP.
To, Alhaji Saboji, ƙaramar hukumar Jama'are tana arewacin Bauchi, Bauchi North kenan. Kuma siyasa an riga an santa, dole ka shiga lungu da saƙo domin neman magoya baya. Wane yunƙuri kake a ƙaramar hukumar Jama'are?
A yunƙurin da muke yi, kowane ward muna da shugaban ward, muna da executive, kuma muna da mutanenmu. Muna da ward 13 a Jama'are Local Government. Ba inda ba mu da chairman ward. Kuma komin dare abu ya taso muna tafiya wajensu. Muna ɗaukan babura muna zagayawa Ina da executive na gaba ɗaya na local government. Don haka muna da hope sosai a Jama'are local government. A wancan zaɓe da ya wuce, ni na tsaya a ɗan takarar rep a Jama'are Itas. Ban yi poster ba, ba abin da na yi. Amma na samu ƙuri'a sama da 5,000 da wani abu. Kuma ko kamfen ban yi ba. Don haka muna da mutane, kuma in sha Allahu duk waɗannan da House Assembly da rep, in Allah da wannan karon muna ga za mu kai ga nasara. In Allah da dan muna da meeting ne, kuma mutane suna shigowa yanzu cikin jam'iyyar da mutanen PDP da mutanen Mai Kwando da mutanen APC ɗin ma duk suna gangarowa cikin jam'iyyar mu.
To kai ne shugaban shugabannin jam'iyyar SDP na ƙananan hukumomi, Algon Chairman kenan. Wani ƙoƙari kake wajen haɗa kanku?
A yau ma sai da muka yi meeting gaba ɗaya kafin mu shiga meeting ma na state gaba ɗaya, sai da muka yi meeting da chairman local government dukkan su guda 20. Sannan da muka tashi da muka sake zama saboda mu haɗa kanmu kuma mu ja kunnen mutane, shugabannin local government lallai su tsaya su riƙe mutane. A yanzu shi fa mutum talaka shine fa siyasa. Talakan nan fa shine mai kuri'a. Don haka mutum aka ce don kana shugabanci ka ɗauki girman kai, to fa kai ba kowa bane ba. Dan kai bawan talakan ne. Dan sai da talakan kai ɗin ka zama wani abu. In ba talaka ba za ka zama komai ba. Don haka dole ne mu jajirce, mu jawo masu ba da kuri'an nan jikinmu. Mun faɗa wa ciyamomi kowa ya yunƙura, duk wanda ya zo shiga a shige shi, a karɓe shi hannu biyu a cikin jam'iyyar nan. Don haka ba muna da haɗin kai da ciyamomin local government guda 20 ɗin nan, duk abin da muka faɗa suna yi. Kuma suna da ƙoƙari, suna ta ƙoƙari wurin zuwa meeting, wurin bin talakawa jama'a, suna faɗakar da su. Jam'iyyar nan tamu ita ce jam'iyyar shekara kuma ita ce jam'iyya mai adalci a Najeriya. In sha Allahu muna ta ƙoƙari akan haka.
To Alhaji Saboji, wannan tambayan da zan yi da ya kamata a ce na tambaye shi shugaban ku na jiha ne, amma dai kasancewar ka daɗe a cikin harkokin siyasa, musamman ita jam'iyyar SDP. Jam'iyya ba ta tafiya sai da kuɗi. Shin idan mutum ya zo misali zai rijista a jam'iyyar SDP, akwai abin da yake biya na katin kasancewa ɗan jam'iyya ko kuma dai kyauta kuke?
Dama duka kowane kati na shiga jam'iyya biya ake, ba wanda ake bari shi kyauta. Kowane kati biya ake. Don haka kowane memba dole ne ya fitar da kuɗi ya sai katin nan. In ya sai katin nan, a yi masa rijista, muna da littafin rijista kowane ward. A yi masa rijista a cikin littafi, a sa sunansa a kati, ya sa fasfot ɗinsa a cikin kati, ya zama ɗan jam'iyya. Haka ƙa'ida take ta jam'iyyar SDP.
Na'am. Walin Tulai, idan muka duba yadda kuke maƙwabta jihar Plateau, musamman a al'umce, kuma wani lokaci akan yi zargi a ƙaramar hukumar Toro cewa ba wai yawan al'umma kuke da shi ba. Wataƙila akwai waɗanda daga yankunan jihar Plateau ɗin nan sukan shigo saboda a zo a yi zaɓe a samu aringizon ƙuri'u. Wala Allah wataƙila ko zaɓen cikin gida na jam'iyya da kuma zaɓen gama gari. Ya abun yake?
Alhamdulillah, duk wanda ka ji yake wannan maganan bai san ƙaramar hukumar Toro ba. Dan da ya san ƙaramar hukumar Toro ba zai yi wannan maganan ba. Sabili da yau ko gwamna za ka nema a jihar Bauchi, ba ka tunanin daga cikin irin local government 20 da muke da su kana neman percentage ne a ƙaramar hukumar Toro, kana so a ce cin Toro ake so ka yi. Kamar yadda ake haɗa Bauchi ake so, ana so a ci Bauchi, ana so a ci Toro. Ba wai za a ce ana lissafi a bari a yanko a samu rabi a Ningi, a samu percentage a Ningi, ba wannan ba shi ba ne. So ake a ci ƙuri'a Toro complete. Wannan shine duk wanda yake faɗan cewar a'a, wasu baƙin haure suna shigo mana, ba haka ba ne. Dan da haka ne da neman percentage da a yi, da a ce a je a rufe bodan, a je a sa matakan tsaro. Saboda ai ana zaɓe, wani yana kan kujera ake zaɓensa, wani kuma baya kan kujera. To shi wannan da yake son tafiya yake so ya kawo wani, kaga zai ce to ta guri kaza fa ake maguɗin zaɓe a ƙaramar hukumar Toro, ya kamata a je a sa idanu a wannan wajen.
To kai matashi ne kuma kana shugabancin jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Toro. Kuma kamar yadda ka faɗa jam'iyyar, wato ƙaramar hukumar Toro ƙaramar hukuma ce mai faɗi kuma tana da lunguna sosai. Ya kake kai tallan jam'iyyar a ƙaramar hukumar Toro?
Alhamdulillahi, dukkanin wannan lungunan ƙaramar hukumar Toro tana da yawa, tana da faɗi. A tsarinmu na jam'iyya akwai gurin da ko'ina muna da wakilci. Kuma duk gun da kake da wakilci za ka mutunta mutum, abu yana faruwa za a kira ka a sanar da kai, abu yana faruwa za ka tashi ka je ka yi, na farin ciki ne, na jaje ne, na menene, dole ka samu Labari a kowannen guraren, kuma dole kana da hanyoyin da aka tallata jam'iyyarka. Amma in ka zama kana jagoranci, kana gudun jama'a, kana kyaman jama'a, ta yaya mutum zai so ya shigo jikinka? Ta yaya mutum ya so zai mu'amala da kai? Mun shiga irin tarbiyyar da aka bamu kenan a gidanmu, irin tarbiyyar gidanmu na siyasa kenan. Mu mutunta mutane, mu rungumi mutane, kar mu kyamaci mutane. Wannan shi yasa SDP ta shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Toro.
Daga ƙarshe, Alhaji Saboji, mazaɓu musamman na tarayya akwai Jama'are ne da Itas. Duk da cewa na san kun yi taron ku na shugabannin ƙananan hukumomi da kuma shugabanni na jiha, akwai shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Itas. Ya kuke haɗa kanku?
Haka muke da shi. Da taho nan da zamuyi daga can Itas, shi ya taho da mota. Ya zo ya ɗauke ni a Jama'are. Muka zo muka ɗauki ciyaman ɗin Warji. Muka taho muka shigo Bauchi. Don haka dare da rana ba mu rabuwa da shi. Zai kira ni a waya, zai zo wurina, zan je wurinsa. Don haka mu'amalar mu tana da ƙarfi tsakaninmu da shi. Kuma ka san ƙaramar Itas, ƙaramar hukumar Itas ta fi mu ta da Jama'are girma. Suna da ward 10 ne suma. Amma in har da na state 16 suke da shi. Muna da 13. Amma hakan mu a haɗe yake. Don haka duk abin da za mu yi tare muke yi. Na san matsalar Itas, ya san matsalar Jama'are. Don haka mun haɗa kanmu. Kome za mu yi tare za mu yi. In ɗan takara za mu tsayar, sai mun tsaya mun yi shawara. In mun ga na Itas shi zai fi karɓuwa a rep, to na Itas za mu jefa. Mun ga kuma na Jama'are shi ne zai fi karɓuwa, to na Jama'are za mu tsayar. Don haka mutane Itas za su mara mana baya, mu kuma Jama'are za mu ɗunguma mu mara masa baya. In Allah ya yarda za mu kai ga nasara.
Shugaban SDP na Itas ya taso daga Itas ya zo same ka a Jama'are. Suka zo kuka ɗauki na Warji. Saboda kuka shigo?
Saboda muka shigo.
Kuka zo sabuwar hanyar da PDP ta yi.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to ya za a yi ganin cewa wannan hanyar ita jam'iyyar PDP ta yi, amma kuna ƙoƙari ku ce kamar jam'iyyar da take mulki ba wani abun da ta yi, amma kuma kwaltar da aka yi ne kuka biyo ta?
Kwaltar da aka yi daga ina ita PDP ce sabuwa. Mu dai na san yanzu sabuwar hanya da aka yi, abun ce ta yi, wannan Jigawa ne suka yi ta. Sabuwar kwaltar da aka yi. Yanzu kuma wacce aka yi ta daga Warji abin da ka waje duk ta lalace. Kamar ma ba a yi kwalta ba. Yanda ka san ba a yi kwalta ba haka take.
Daga ƙarshe, Chairman, a matsayinka na matashi, wane ƙoƙari za ka yi don jawo matasa a SDP?
Alhamdulillah, wannan ƙoƙarin da muke yi a matsayinmu na matasa kuma shine a gabanmu yanzu. Mata da matasa su muke jawowa, kuma in ka duba structure mu, in kuma da za mu yi taro, ka zo ka ga dandazon matasan da suke gurin, ka san cewar mun sa matasa a cikin hidimanmu, mun sa matasa a cikin al'amuranmu, maza da mata. Hasali abin nan tabbatar maka da cewar ɗan takararmu na House of Reps a 2023 matashi ne. A duk wanda ka sani yana ƙaramar hukumar Toro, ka tambaya ka ji duk wanda suka yi takara da su, ba wanda bai hana shi bacci ba, wanda bai ɗaga masa hankali ba, saboda shi matashi ne. Dalili kuwa yana abubuwa daban-daban wurin tallafawa matasa, yana kuma shiga hidiman matasa. A wannan shi yasa nasara na farko wanda muka ganshi kenan a ƙaramar hukumar Toro, wannan kuma muka ƙara ɗaukan wannan abu muka ce dole tafiyar siyasa tana tafiya ne da mata da matasa. Wannan kuma shine abubuwan da suke gabanmu. Insha Allah ran da za mu yi wani taro a Toro, zan gayyace ka, ka zo ka tabbatar da cewa eh, mun shiga mun tallata wa matasa kuma sun karɓi jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Toro.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu tare da mu a MDC Studios, a nan kuma hirar tamu ta zo ƙarshe. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu domin ganin al'amuran da suke faruwa a dandalin siyasar jihar Bauchi. Assalamu alaikum.